Na'am. To, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi a darasi na 9 ne a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1445 insha Allah. Muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan ayyuka da muke yi masu nagarta a wannan wata Allah ya amsa mana. Addu'o'inmu Allah ta'ala ya amsa mana. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafi girma cewa dukkan abin da ya dame mu a ƙasarmu Najeriya Allah ya magance mana. Dukkan wani alkhairi da muke nema Allah ya ba mu. Sharri muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu daga gare shi. Iyayenmu da suka rasu, malumanmu da suka rasu, ‘ya'yanmu da zuriyarmu da suka rasu, Allah ta'ala ya musu gafara da rahama da jinƙai. Mu da muke raye, Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Wasu daga cikin 'yan uwanmu da 'ya'yanmu da aka sace a Borno, Kaduna, Sakkwato, an ce na Kaduna an ƙara ɗiban wasu 80 da 'yan kai a jiya ko shekaran jiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suke irin waɗannan laifuffuka, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ya tona asirinsu, ya ƙasƙantar da su, ya kuma walakantar da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya da aminci a Najeriya. Allah ya ƙara mana adalci da amana a Najeriya. Allah ya ƙara mana albarka da kuma tsoronsa a Najeriya. Na samu labari ba da daɗewa ba cewa ranar Litinin an yi gobara a Sokoto Central Market, inda kusan shaguna da rumfuna 180 suka ƙone. Jarrabawa ne wannan da Allah yake wa masu imani. Muna addu'a da waɗannan 'yan kasuwa, Allah ya canja muku da abin da ya fi wannan alkhairi. Allah ta'ala ya maye muku gurbin abin da kuka rasa ninkin ba ninki daga cikin ƙofofinsa na ni'ima da yake buɗewa bayinsa. Dukkan wani wanda Allah ya jarrabe shi dukiyarsa fitina ta auka a kanta, ko da ba mu da labari, muna masa irin wannan addu'a, Allah ya canja masa da abin da ya fi wannan na alkhairi. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya.
Kuncin rayuwa da ake ciki na abin da za a ci ko abin da za a sha babu, Allah Ta'ala ya kai mu matakin da kowa zai fi ƙarfin abin da zai ci da abin da zai sha na halal a wannan ƙasa tamu. Bil haƙiƙa jarrabawa ne mai tsanani a watan Ramadana a ce wani bai da abin da zai iya ci. Mutum ba zai san zafin abin ba sai ran da Allah ya jarrabe shi da babu. Yanzu a wannan hali na azumin, masu kuɗi da dama da ba su saba azumin nafila ba, daga Ramadan zuwa Ramadan da suka san yunwa, daga Ramadan zuwa Ramadan suka san kishirwa. Amma wani haka yake rayuwa kusan dukkan shekara, kawai in an samu a ci, in ba a samu ba a haƙura. Jarrabawa ce mai girma. Allah Ta'ala ya wadatar da kowa ya fi ƙarfin abin da zai ci da abin da zai sha. In akwai tambayoyi masu ma'ana. An samu ƙarin tashoshi guda nawa? To, an samu ƙarin stations da ke sanya tafsiri. Tsayawanmu na ƙarshe akan na nawa aka tsaya? 55 ne a list dai da ka faɗa. Tabbas 55 ne. To, ga ƙari dai an samu. Alhaji Garba Umar Dutsen Mari, Sardaunan Bagudu, ya ɗauki nauyin Kebbi State Radio daga 7 zuwa 7:45 na yamma. Sai kuma hukumar gudanarwa na Gaskiya FM da kuma Ahalus Sunna wal Jama'a na Techiman, Ghana, sun ɗauki nauyin Gaskiya Radio FM 105.5 Ghana daga 12:45 zuwa 1:45 na rana. Sai kuma Pixel Habitat Limited sun ɗauki nauyin Peace Radio FM 102.5 Maiduguri daga 10 zuwa 11 na dare. Sai management na National Traffic Radio Abuja sun ɗauki nauyi a Traffic Radio 107.1 Abuja daga 12 da minti 3 zuwa 1 da minti 3 na rana. Sai Alhaji Ahmad Adhama ya ɗauki Jalla Radio Kano daga 8 zuwa 9 na safe. Dukkaninsu Allah ya biya su da gidan aljanna, ya biya musu bukatunsu na alkhairi, ya ƙara musu wadata duniya da lahira. Don haka kenan an samu kafofi da ba za su gaza 58 ba a yanzu, insha Allahu ta'ala. A yi tambayoyin tukunna. Zo, Abdulrahman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Zo, akwai mai musulunta, ku je ka ba ta kalmar shahada.
Ta farko yake cewa, Malam, ina maka fatan alkhairi.
Isa. Ya raka ka, kai ka yi, ya raka ka ku ba ta kalmar shahada yanzu, shi zai ba ta, kai kai guiding su.
Yake cewa Malam, we need your credible fatwa on death benefits life insurance. A man passed away, and as per the usual practice of the company he works in, prior to
Ibrahim, sake tambayar nan daga farko.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum malam, ina maka fatan alkhairi a wannan wata. Allah ya ji kan iyaye ya kuma karɓi ibadunmu duka, amin."
Amin. Insha Allah.
Sai take cewa, "Malam, we need your credible fatwa on death benefits, that is life insurance. A man passed away."
Death benefit da kuma me?
Life insurance.
Okay.
A man passed away, and as per the usual practice of the company he works in, prior to his death, his wife, who he put as the next of kin, was paid his death benefits. According to the company, this is a paid benefit provided by the company as no employee contributed to it. The question is, will the wife share the benefits according to Islamic inheritance Sharia to all magadansa, or she can keep it for her and his children to be taken as a gift from the company? We thoroughly enjoy your tafsir, and we pray Allah builds a befitting home for you in Jannatul Firdaus for the authentic knowledge you always teach. Amen.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Akwai fatawa na Mausu'a Alfikihiyya a mujalladi na 11, namba na 208, sun yi magana akan matakin da ya shafi death benefit da kuma life insurance matsayinsa. Kamar da tambayar ta bayyana, mutum ne ya rasu, yana aiki da kamfani, kuma wanda ya saka a matsayin shaida nasa ko mai tsayawa a matsayin next of kin din shine iyalinsa. Bayan ya rasu, kamfanin na da al'ada na ana kiransu a bada wani benefit na rasuwar mutum. Sannan wannan in an karbi kuɗin, duk da shi bai contributing komai a ciki ba, in an karbi wannan kuɗin yana cikin gado ne ko kuma abinci kawai za a ci da shi a gida? In na fahimci tambayar shi ne ko? Saboda ita ga ta Bahaushiya kuma Baturiya, two in one. Ko shi mai tambaya in namiji ne. A fatawar da Mausu'a Alfikihiyya suka faɗa a volume na 10, namba na volume na 11, volume na 11, namba na 208, suka ce dukkan abin da zai zo wa mamaci bayan rasuwa ana iya kasa shi kaman gida uku a abubuwan da kamfani ke bayarwa ko ma'aikata. Irin wanda kamfanin ke yi a mafiya yawan lokaci, abin da suke a mafiya yawan lokaci, ana iya samun canji a wasu wurare. In mutum ya rasu, in ma'aikaci ne, sai a ba da salaryn watan da ya rasu. Kamar yanzu a ce ya rasu a wannan watan, sai a ba da salary na watan nan. Wata na nawa kenan? Ok, to kun koma Gregorian kenan. To shikenan, sai a ba da na March, sai a ba da na kuma April, sai a ba da na June. Wato za a ba da watan da ya rasu da kuma additional 2 months. In kuma mai karban fansho ne, sai a ba da fansho na watan da ya rasu da kuma na watanni guda 2 a gaba. Wannan yawanci haka suke. Sai suka ce to usually in mutum ya rasu, ko ya zama in yana aiki a bada albashin da ya rasu na watan da kuma watanni 2, ko kuma kowane irin tsari da ake yi. In fansho ne, sai a bada na watan da kuma watanni 2, ko kuma kowane irin tsari da ake, ko kuma ya zama abin da ya zo din dalilin wani aiki ne ya yi na alheri ko wani service, sai aka yi kaman compensating din wannan service din da wannan kyauta. Suka ce a dukkan waɗannan ɓangarori guda uku, a magana mafi inganci, cewa abin da aka samun nan zai shiga cikin gado. In a na farko ne, ya shiga gado. In a na biyu ne, ya shiga gado. In a na uku ne, ya shiga me? Ya shiga cikin gado. Kowanne a cikinsu yana fada cikin gado ne. Don menene? Don abun iya da alaka da hidimar da ya yi. Inda bai yi hidimar ba, da ba za a bashi albashi har ya rasu kuma a zo a ce an ba da albashi na watan da ya rasu da guda biyu ba. Inda ba shi ya yi aikin ba, da ai ba za a ma ba da fansho ba. Inda ba sabis da ba za a bara ba. To yanzu misali, aya da suka rasu a Abuja a satin nan, yanzu kamfanin ya kira ce zai ba su wannan abu? Ai bai yi ba. Suka ce to babu kokonto wannan ya shiga cikin gado. Kuma fatawar haka, nassin fatawar Imamu Shafi'i kenan, rahmatullahi alaihi, cewa wannan abun shi ma gado ne. Wallahu ta'ala a'alam. Amin.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, "Assalamu alaikum malam. Malam, ya ibada? Allah ya karbi aikin malam. Malam, na kasance lokacin da bani da komai ina matashi, ina cutar jama'a a online business. Ina damfarar su don na samu kuɗin biya wa kaina bukata a matsayina na matashi. Sai kuma gashi yanzu na yi kuɗi, kuma cutar da na yi wa mutane tana damuna. Ina so in biya su abin da na cuce su, amma ban san inda zan same su na biya su ba. Malam, don Allah, da akwai yadda zan yi na biya su haƙƙinsu ta wata hanya? A sha ruwa lafiya."
To, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na gode da addu'a. Na uku, tambaya da kai, gabanin tambaya din ina taya ka murna da tun kana raye a duniya ka gane kuskure da kai da laifi da kai da zunubi da ka ɗiba kake nema ka kubuta. Abun a taya ka murna ne, don wani yana zaune yanzu ƙarin zunuban yake ƙarawa. Wani yana nan ya damfaruwa ne, ya je ƙasa kaza ya yi damfara, ya je kaza ya yi damfara.
Kuma in ya samu dama ma ƙara damfara zai yi. To amma kai a yanzu ka riga ka ja layi, sannan kana nema ka kubuta daga haƙƙin wasu da ka ɗauka. Hani'an lak. Bil haƙiƙa ya kai a yi congratulating ɗinka. Gaba na ƙarshe, tambaya da kai, Ibn al-Qayyim al-Jauziya rahmatullahi alai cikin Zadul Ma'ad nasa a volume na 5, namba na 690, ya yi bayanin kubuta daga haƙƙin da mutum ya ɗauka wanda yake ba nasa ba. Akwai hadisai da dama da ake dogara da su wanda akai ya gina fatawa ɗin. Daga cikin hadisai sanannu wanda kusan duk ɗalibin ilimi ya sani, akwai hadisi na Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, wanda fiyayyen halitta sallallahu suke cewa: "Man kanat indahu mazlima li akhihi", duk wanda yake da wani abun da ya zalunci dan uwansa na mutunci ne ko na dukiya ne, yayi ƙoƙarin kubuta min qabli an ya'ti yawmul la dirham wala dinar. Hadisi ne na Bukhari, hadisi na 2446. Ya ce duk wanda yake da wani haƙƙin ɗan uwansa da ya ɗauka, to yayi ƙoƙarin kubuta tun gabanin ranar da babu dirhami, babu dinari da zai biya, wato tun gabanin ranar da babu naira, babu riyal, babu dala, babu sterling pound. A ranar in akwai ayyuka na alkhairi sai a ɗauka a biya bashi, in babu kuma sai a ɗauki zunuban mutane a ɗora masa. Wannan yake bayyana mana cewa alkhairi ne abin da kai niyyan yi, Allah ya taimake ka. Hanyoyin da ake kubuta shine waɗanda ka riga ka san abin da ka zalunce su. Tun da online kake, sai ka bi record ɗinka online. Duk mutumin da ka ha'inta, sai ka ɗauki haƙƙinsa kwatankwacin wannan sai ka mayar masa. In ta hanyar online ya dace ka nemi nambansa ko ka yi contacting, sai ka yi. Wanda ya gagara ko ya rasu, sai ka nemi magadansa, sai ka ba su abin da ka zalunce shi. Wanda wannan ya zama baka samu ba, a magana mafi inganci shine sai ka yi aikin alkhairi da wannan kuɗi ɗin, da fatan in ya cancanta a wurin Allah, Allah zai kai ladan gare shi. So wannan ka'ida dai kai dole ka rabu da kuɗin. Shaikhul Islam rahimahullah, malamin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, yana ƙara da cewa a in shine ga inda rudani ya faru, ka san wani bangaren dukiyan halal ne, wani bangare haram ne, kuma ba ka da bayanin yadda za ka san percentage nawa ne, balle kai hukunci da kaza naka ne, kaza ba naka ba. So dukkan waɗannan al'amura suna da muhimmanci, kuma duk mai imani da ya san ya kamata, babu mutumin da zai kuskura ya gamu da Allah da kwabo ɗaya na haramun a kansa. Duk wanda ya san girman Allah, ya san jarrabawa da ke cikin filin kiyama, wallahi al'azim babu wanda zai yi alkafura ya tafi filin kiyama da haƙƙin kwabo ɗaya ba nasa ba a kansa. Duk wani abu a duniya ne. Kuma hatsarin fa shine duk abin da mutum ya tara nan, daga ya rasu a duniya ya riga ya ƙare, bayi da wani abu. Likkafani ko bai da aljihu, likkafani bai da me? Arama, ka taba ganin ɗinka likkafani da aljihu? Likkafani bai da aljihu. Kabari bai da store. Barzaku da kiyama babu saving account, babu current account. To me saura? Sannan duk maganan gina gida, sayan mota, cin abinci mai daɗi, wai kai aiki da kuɗinka, kana rasuwa fa duk ya ƙare. A barzaku ko a ciyar da mutumin ƙwarai abincin aljanna, ko shaidani a rika bashi abincin wuta. A aljanna ko a lahira ba mai gina gida. Dan aljanna Allah ne yake gina masa. Yan wuta an tanada musu gidansu. So babu wani abin da mutum zai je lahira ya buƙaci kwabo ɗaya da shi. Kuma tun a duniya ita dukiya ta halal ma, abin da fa ka ciyar shi ne naka, abin da ka rike kuma menene? Ba naka ba ne. Ko da na halal ne, to na magada ne. Abin da ka rike shi ne wanda zai kare, abin da ka yi don Allah shi ne wanda Allah ta'ala zai maka aiki da shi gobe kiyama, ko da abu na halal ne. Mu kiyaye wannan, iya da matukar muhimmanci. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Dukiya ko ta halal ne, ba ta da wani amfani da ya wuce a nemi lahira da ita. Ba ta da wani amfani. Ita dukiyar halal ɗin ma gabaki ɗaya amfaninta shine a nemi lahira, don ita duniya ba wajen zama ba ne. Kuma lahiran nan aikinmu na duniya ake gina mana gida da shi. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha.
Fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi yau da ikon Allah a darasi na 9 a Suratu Ali Imrana, daidai kan aya ta nawa a ramma? Aya ta 121 ko? Insha Allah ta'ala. To bismillah aramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال، والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة، فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين؟ بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wa idh gadauta, lokacin da ka fita da safe, min ahalika, daga wurin iyalanka. Ya faru yaƙin Uhudu, ba yaƙi ya shirya ba, yana zaune ne a garin Madina, ya ma bar Makka mahaifarsa inda aka ba shi wahala, aka azabtar da shi da masu imani. Ya tashi ya koma garin Madina, ya kafa daula ta addini, kuma aka biyo shi garin Madina aka ce za a halaka shi. Wannan yana da muhimmanci a tarihi saboda sau da dama akwai misconceptions akan addinin Musulunci when it comes to abin da ya shafi yaƙi, war. Akwai waɗanda an hana su fahimci haƙiƙanin addinin Musulunci. Kawai abin da ake nuna musu, Musulunci shine zubar da jini, Musulunci shine kashe mutane. Kwata-kwata ba haka ba ne. Addinin Musulunci addini ne na saving rai daga halaka, addini ne na kuɓutar da mutane duniya da lahira, addini ne na aminci da zaman lafiya. Don in ka ɗauki dukkan yaƙuƙuka da fiyayyen halitta ya yi, kana iya raba su dukkaninsu gida biyu, in sun yawa gida uku. Na farko ka samu self defense ne, shine kare kai. Kare kai kuma ko a doka ta ƙasashen duniya halal ne, ba wanda doka ta ce kar ya kare kansa. Na biyu kuma shine 'yanta masu rauni, ƙoƙarin a yi me? A yi ƙoƙarin rescuing, a yi ƙoƙarin emancipating the oppressed, waɗanda aka zalunce su, masu rauni, a yi ƙoƙarin ƙwato su. Yanzu haka a duniya wurare nawa ake yaƙi da sunan me? Da sunan ana so a kare masu rauni. Yanzu abin da ya faru a Europe kwanan nan, ake ta fama tsakanin ƙasashe, duk ba wannan ba ne? Ana ga babbar ƙasa za ta zalunci ƙarama, bari mu je mu haɗa kai mu ƙwace su, bari mu taimaka musu. Sai na uku shine tabbatar da adalci a bayan ƙasa, don babu abin da ke kawo fitina da tashin hankali irin zalunci. Babu abin da ke kawo zaman lafiya a ƙasa ko a duniya irin adalci.
Kuma just injustice anywhere is a threat to justice everywhere. A duk inda ake zalunci a wuri ɗaya a duniya, to yana ƙalubalanta, yana zama hatsari ne da barazana ga adalci a ko'ina a duniya. So duk yaƙin da ka yi, fiyayyen halitta ya yi, ko sahabbai suka yi, in ka auna za ka ga baya fita daga ƙarshen waɗannan ababe guda uku, sai dai in mutum bai fahimta ba. A waɗannan al'amura, ko a tsarin duniya, akwai ƙasar da take zaune ba ta da sojan da ke kare ta? Babu ita. Me dalili? Ba ana yin soja ne don a tada rikici ba, a'a, don ku kare kanku a inda barazana ta zo za ta tunkare ku. Wannan shine manufar. Ba kuna yi ne don ku afka wani ko don ku cuci wani ba. Shi yasa idan ka fahimta, za ka ga waɗanda suke ɓata addini na Musulunci da nan cewa ya karantar da zubar da jini ne kawai, a'a, kashe mutane, wallahi al'azim ɗayan biyu: ko suna yi da son rai ne, ko kuma karatu ne, ilimi ne ba su da shi a kai. Amma babu yadda za a yi wanda ya san hakikanin karantarwan addini ya jingina Musulunci haka kawai da zubar da jini. Addinin da ya ce idan ka yi saving rai guda ɗaya, ka kuɓutar da rai guda ɗaya, kamar ka kuɓutar da nation ne gaba ɗaya daga halaka. Addinin da ya ce wanda ya halakar da rai ɗaya kamar ya halakar da gabaki ɗaya ƙasa ne. A Musulunci fa, kuɓutar da rai kamar ka kuɓutar da ƙasa gaba ɗaya ne. Halakar da rai ɗaya kamar ka halakar da ƙasa ne gabaki ɗayanta. Addini ne wanda gaisuwarsa ma gaba ɗaya shine zaman lafiya ya tabbata a kanka, zaman lafiya ya tabbata a kanku, shine assalamu alaikum, aminci ake roƙa maka. Amsar gaisuwa ɗin kuma shine me? Kai ma aminci da zaman lafiya ya tabbata a kanku. Addinin daga baki ɗaya wanda ya addinin shine Allah, sunansa assalam, shine mai zaman lafiya. Sunansa almu'min, shi yake tabbatar da menene? Da security. Kuma addinin da makomar wanda ya yi shi a lahira, sunan inda zai shiga gidan zaman lafiya shine Darussalam, aljanna. Kuma a ce wannan addinin ba shine addinin zaman lafiya ba? Addinin da wanda aka turo da addinin yana zaune, wani sahabi ya zo gabansa, Annabi ya ce, "Me sunanka?" Ya ce, "Alharbu." Ya ce, "Alharbu?" Ya ce, "Eh." "Sunanka yaƙi?" Ya ce, "A." Sai ya canja masa sunan, ya ce, "Ai bai dace ba. Ta ya za a ce sunanka yaƙi? An samu sunan Allah zaman lafiya da aminci, amma babu inda Allah ya ce sunansa mai yaƙi, babu inda ya sa wa Annabi sunan yaƙi." Addinin da ƙasar da take da mafiya yawan musulmai a duk duniya ita ce Indonesia. Musulunci ya je Indonesia, kuma Indonesia na da musulman da suka fi kowanne yawa a duniya. Amma har a tarihi Musulunci ya je kan kama, ba a taba zuwa koda da reza aka yaƙi wani a ƙasar ba. Musulunci ya shiga me? Da asalin saƙo ne na aminci. Malaysia, musulmai su ne majority, Musulunci ya shiga ne da saƙo na me? Na aminci. India, Musulunci ya shugabanci ƙasar India kusan shekara 1000, musulmai ke shugabantan India. Amma har mulki ya bar hannunsu, musulmai su ne minority. Ba su tilasta wani da ƙarfi sai ya shiga addinin ba. Don me? Don sun yi imani da kowa ya zaɓi addinin da yake so. Musulunci ya mulki ƙasar Spain, shine Biladul Andalus, shekara 800 ya mulka. In ka ɗauki ɓangaren ƙasar wanda ya shafi irin wajen Madrid, wajen irin Granada, wajen irin Cordova, duka wannan mai ke bayyana mana zaman lafiya na addini. So don haka a Musulunci, wuraren da addini ya karantar da yaƙi, za ka ga yana yi ne don waɗannan hikimomi guda uku da na bayyana. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan magana ne da Ƙur'ani yake mana akan yaƙi na Uhudu. Yaƙi da Uhudu shine ya biyo bayan yaƙin Badar. Waɗanda aka yi nasara a kansu su suka zo suka tsokani fiyayyen halitta a Badar. Aka yi yaƙi kuma ba su yi nasara ba. Fiyayyen halitta da sahabbai, duk da su ne 'yan kaɗan, ba su je da niyyar yaƙi ba, kuma Allah Ta'ala ya ba su nasara. Sai suka koma gida, sai suka sake shiri. Shirin da suka yi, sai suka huto da sunan yaƙi na Uhudu. To me ke faruwa? Sun yi shiri biyu. Shiri na farko na ɓangaren adadi, sun zo da adadin jama'ar da sun san ya fi ƙarfin adadin sahabbai da ke garin Madina. Shiri na biyu shine kayan aiki, makaman da suka ɗauko ya fi ƙarfin sahabbai a zahiri.
Sai dai gatan sahabbai suna tare da mai sama, shine Allah. Duk wanda ke tare da mai sama ba a nasara a kansa. Shi yasa kullum idan kana da wani abu, to karka kuskura in kana da matsala da wani ya fi ka kusanci da Allah. Duk wanda ka fi shi kusanci da Allah, ka yi maganinsa. Ba karka ji tsoron kowa. In dai ka san kafin mutum kusanci da Allah, to ka gama da shi. Ko a neman aure ne, me yasa yawanci ba a nasara akan ustazai in aka je neman aure? Yanzu waɗannan aramomi da kake gani sun sha ka da sanatoci a neman aure. Allah ya sa dai ba wani sanata a ranar ko a cikin masu zuwa ko, don akwai a yafe mini. Yanzu yadda kake ga aramma, gashi ya ƙoshi da alhamdulillahi, wallahi zai wahala ku tafi neman aure da irinsu ba su yi maganin ka ba. Me dalili? Shine riƙe Allah, shine riƙe Allah. In ka riƙe Allah, so duk abin da aka sa a gaba sai ka kasa mutum. So kar ka kuskura abokin neman ka akan wani abu fi ka alaka mai kyau da Allah. In ka fi shi, ka gama da shi. To me ke faruwa? Sai suka fito da niyyar yakan Annabi da sahabbai. Suka zo bayan garin Madina, suka yadda zango. Fiyayyen halitta shi kuma sai ya kira meeting da gaggawa, saboda duk abin da za a yi dole sai da shawari, kamar yadda Allah ya masa wasiya. Mun karanta kwana 4 da 5 da suka wuce: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. Ali Imran aya ta 159. Sai tara sahabbai: yanzu ya dace mu yi? Mu zauna a gida ne su shigo mana, ko mu tare su a bayan gari? Tunda mu ba yaƙi muka yi ba, su suka kawo mana yaƙi, dole mu kare kanmu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugabancin da ya yi, shine malamin su, shine limamin su, shi yake koya musu Qur'ani. Ba ma shi yake koya musu hadisi ba, shine source of hadisin gabaki ɗaya, shine likitansu sahabbai, shi yake musu sulhun aure, shi yake kula da su. Sannan kuma shi ne shugabansu na executive arm of government a Madina gaba ɗaya, shi ne shugabansu na judiciary, shi ne shugabansu na legislative arm of government gaba ɗaya. Shi Annabi duk shi ne shugaban. Ai Annabi ba wa'azi kaɗai yayi ba, shugabanci yayi. Bai wa'azi kaɗai ba. Ai shi wa'azi theory ne, shugabanci kuma menene? Practice ne. Kana yi practical ne. So shi duka biyu ya yi, in theory and in practice. Kamar yadda Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, a Najeriya ya yi in theory, ya karantar da malamai, ya karantar da mutane, ya ba su tuta, ya ce theory da kuka yi karatu, to ku je ku yi practice. Ya ba wa Malam Modibbo tuta, Malam Sambo. A Kano wa aka bawa? Malam Suleimanu. Ya kuke tsayawa ne? A Katsina wa aka bawa? Umaru me Dallaji. Allah ya muku albarka. Sannan a Kazaure wa aka bawa? Eh, Malam Dan Tunku ko? A Daura wa aka bawa? Na Malam Musa, haka ne. A Zazzau wa aka bawa?
Shi ma Malam Musa.
Wannan Malam Musa, wannan Malam Ishiyaka. Sai dai Zazzau ma suna da tutan ɓangaren Kanan Borno, suna da kuma na tutar Fulani duka. Sai kuma ina? Ok, sai nan Neja wa aka bawa? Malam Nufe ko? Wa aka bawa? Malam Dembo ko? Sai Ilorin, Malam Alimi ko Sale Alimi. Waɗannan su ne. To kaga Ɗan Fodiyo da ya zo ya karantar da addini, bai tsaya nan ba, sai kuma ya ba su me? Sai ya ba su shugabanci. Shine theory and practice. Mafhum? Tayyib. Da aka fiye halitta sai haɗa meeting ɗin sahabbai, sai ya ce musu, to ga abin da ke faruwa, za mu zauna a gari ne su kawo hari, ko kuma mu je bayan gari mu kare kanmu? Sai aka rabu biyu. Wasu suka ce mu zauna a gari, wasu suka ce a'a. Matasa sai suka rinjayar da cewa gaskiya mu fita bayan gari. In aka shigo gidanka aka faɗa da kai, an gama da kai, gara ka je ƙofar gida a yi a can.
Sai fiyayyen halitta ya karkata ga wannan, sai aka fita bayan gari. To shine hikimar fita. Ana fita bayan gari, da ikon Allah sai ya fara tsara sahabbai a meeting din a yadda za a yi. Ya fi su makiya sun zo da kusan mutum 3,000 da 'yan kai, shi kuma dai da ɗan da barbaru haka da diman matasa da dattawan da za su iya fita, aka nemi kusan mutum 1,000, sai aka fita bayan gari a je a same su. Ga wanda ya taɓa yin aikin haji ya san inda dutsen Uhudu yake. Sai ka ɗan fito a bayan garin Madina, amma yanzu ya zama kamar cikin gari saboda gine-gine, kuma gari ya bunƙasa, za ka ga akwai gidaje hatta a wurin. To shine me ke faruwa, sai fito da sahabbai wurin. To sai fara tsara su, yana cewa wane ku ku tsaya daga nan, wane ku tsaya a kan can, ku wannan ɓangaren ku tsaya daga waje kaza. Wannan shine a yaƙi da ake ce masa tactical formation. Military sukan ce masa tactical formation ko tactical order. To shine fiyayyen halitta yake, shine cewa wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Yana ta jera su, shine planning and strategy na yaƙi. Akwai military operation, akwai military strategy, akwai military tactics. To shine yake ta tsara su haka, ku ku tsaya nan, kai ku tsaya. Sai ya ɗauki kamar mutane 50, sai ya ɗora su akan dutse ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bunu Jubair. Sai ce ku ku zauna a kan nan, ko muna nasara ko ana nasara a kanmu, kada ku sauka. Wannan military wato shine tactical formation nasa. Akwai tactics a military, suna da matakai da ya shafi a ce ko kinetic, shi ake cewa fire power. Akwai abin da ake kira mobility, akwai abin da ake kira security and protection ko security and or protection, sannan akwai abin da ake cewa shock power ko shock fire. So fiyayyen halitta sai ya tsara su haka. Wannan tactical formation shine wa idh gadauta, lokacin da ka fito da safe. Imamul Baidawi a tafsirinsa ƙarƙashin ayan ya ce gadauta daga algada ne wal ashi. Algada shine fitowa da safe. Tun da safe fito don ya fara tsara yaƙin. Yaƙin bai faru ba sai da rana, amma tactical formation tun da safe ya fara, tun da ba shirin yaƙi ya ba, hari aka kawo masa da manufar ya kare kansa, self defense ne nasu da iyalansu da makamantansu. Mafhum? Tayyib. Don haka sai yake wannan tactical formation. To gadauta min ahalika, da ka fito daga wurin iyalanka. Ya fito daga ɗakin Nana Aisha ne radiyallahu anha. Wannan Ƙur'ani ya ƙara rattaba matakin dukkan iyalan fiyayyen halitta, wa khususan iyalin da ya fito a wajenta, da ya ce wa idh gadauta min ahalika. Wannan yana ishara daga gidansa, musamman ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha, dattijuwar arziki kuma 'yar gidan dattijon arziki, as-Siddiqa bintu Siddiq, dattijuwa mai gaskiya, 'yar gidan dattijo mai gaskiya. Irin waɗannan in kaji an ce irin dattawan nan, ai wani akwai dattaku. To tun a zamanin sahabbai irin su Abubakar Siddiq ne. Shi a musuluncin an ce tsoho ba yabo ba ne, amma an ce dattijo ne wane, to dattaku hali ne. Wani shekaransa 15 amma akwai halin dattaku. Wani ya kai 90 amma bai da halin dattaku. To shi yasa irin suna na Aisha, su Abubakar Siddiq, musulmi na kware bai kiransu sai da alheri. Ba ma zagin su, ba ma aibata su, kuma ba ma goyon bayan a zage su. Kuma ƙaunarsu da muke yi kullum muna bayyana ta. Mukan roƙi Allah ya sa mu a damshinsu. Amma mai zagin su kuma sai ga tsoro yake ji ya bayyana ma shi ga aƙidarsa. Allah ya kare mu. Allah ya sani muna son su, muna ƙaunar su. Mun amince suna kuskure, amma kuma alkhairansu ya yi wa kurakuran fintinkau, kuma Allah ya yafe musu kuskuren, kuma tun a duniya ya ba su aljanna. Don haka wa idh gadauta min ahalika, a lokacin da ka fito daga ɗakin iyalinka, daga gidanka, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana wannan tactical formation or tactical order a filin daga, maqa'ida lil qital, a wuraren zama na yaƙi da strategy da kake yi, saboda yaƙi ba a yin sa sai da strategy. Kuma Allah da kansa shi da baya kuskure, duk abin da Allah ta'ala ya za ga akwai planning and strategy. Is necessary ya zama duk abin da muke muna da planning, muna da strategy a cikinsa.
Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kowane abu, wannan Suratul Qamar aya ta nawa? Ta 49. Allah ya ce kowane abu mun halicce shi ne da planning mai kyau. Allah da kansa san da ya planning. Shi yasa masana management sukan ce, "Whoever fails to plan, he plans to fail." Dukkan mutumin da ya failing ya yi planning, to ya yi planning don ya yi failing ne. A ka'ida duk abin da yake mu zama mutane ne masu tsari. Ko shugabanci kake da shi a ƙauye, a gari, a jiha, a ƙasa, dole ya zama kana da planning, kana da policy da ka tsara, kana da developmental plan, wanda na tabbatar alhamdulillah jihohi da dama akwai su. Na san Borno sun yi developmental plan na jihar na shekaru da yawa, na yi attending. Jihar Gombe an yi, na yi attending. So duk wanda yana da tsari, shine planning, ya zama yaya za a tsara ci gaban jiha, ba na shekara ɗaya ba ko biyu, shekara 10, shekara 20. Duk time da aka ga bukatan a yi reviewing, a ƙara wasu ideas, ana iya yi. So duk wannan iya da muhimmanci don ci gaban al'umma. To ko a harka na addini sai da haka, ya zama masallatai, ya zama muna da planning. Ba haka ake zube kara zube mu yi salloli guda biyar mu watse ba. Me muke so mu ci? In masallacinmu na so ya samar da makaranta, wace irin makaranta? Makarantar science ne? Eh. Shekara nawa muke so mu gina science secondary school? Shekara nawa muke so mu gina kaza da kaza? Shekara nawa muke so mu yi kaza? Marayu nawa muke buƙata mu yi sponsoring a shekaran farko? Nawa muke so a shekara na kaza? Waɗannan irin abubuwa na tsari mu zo muna da su. In ana strategy, ana planning, da haka ake nasara. In ka ɗauki manya-manyan institutions na duniya, za ka ga daga masallatai aka same su. Ina nufin universities. Jami'ar farko a duk duniya masallaci ya yi ta, Jami'atul Qarawiyyin. Masallaci ne a ƙasa ta ina? Ta Morocco. Mace Fatimatul Fihiri, gado ta yi, daga kuɗin gadon ta gina masallaci. Masallacin ya samar da jami'ar farko a duk duniya, masallacinta. Jami'a ta biyu a duk duniya masallaci ya samar, ita ce Jami'atul Azhar a Egypt. Masallacin Fatimatu Zahara da aka yi nasaba gare ta shi ya samar da jami'ar. Ita ce second oldest university. Sai ta uku, Jami'atu Zaituna, tana Tunisia. Masallaci ya samar da ita, Masjidu Zaitun. Dukkaninsu fa daga masallatai aka yi the first three oldest universities a duk duniya. Duk duniya waɗannan su ne. Kuma UNESCO sun tabbatar da cewa misali irin Azhar, irin Qarawiyyin da ke Morocco, su ne na farko a duniya misali. Sai fa bayan nan da shekaru da dama aka yi jami'ar farko a Europe, ita ce University of Bologna, Italy. Bayan shekaru da yawa Ingila suka yi jami'a ta Oxford. Sai kuma khirrijai na Oxford, wato graduates, suka yi Cambridge. Sai bayan sama da shekara 100 wanda suka gama a Cambridge suka je suka yi jami'ar farko, Harvard University a America. Ke sa ake kiran anguwar ma Cambridge. Wato Muslim world suna da jami'a ɗaya, biyu, uku shekaru da dama da wayewan university gabanin Tura masu san menene jami'a. Me dalili? Saboda tasirin planning and strategy. Shi yasa duk abin da muke, mu zama mutane masu tsari, kar mu zauna kara zube. In akwai tsari da kyakkyawar manufa, to aikin baya lalacewa. Tsari da kyakkyawar manufa, ya zama manufar mu na da kyau, muna da tsari na commitment to aiki, za mu yi nasara insha Allah ta'ala. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Wallahu, Allah, sami'un, mai ji ne. Don haka Allah ta'ala yana ji, jinsa ba irin namu ba, don ba a kwatanta Allah da ji irin na mutum. Allah ta'ala matakinsa daban. Wallahu sami, kalma nawa, sau nawa Qur'ani ya kira as-sami? Bari in gwada ku a nan. Sami'un sau nawa ya zo a Qur'ani? Na'am, Ustaz ya ce 47. Kun amince? Suna iya kai haka, amma asalin wanda suke ishara zuwa ga sunan Allah 45 ne, wanda su Allah suke nufi. Ina nufin wanda suke nufin Allah, wanda sunan Allah na as-sami. Alim fa da sunan Allah guda nawa ne? Saboda muhimmancin ilimi sun kai 157. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am, bismillah.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما.
فليتوكل المؤمنون.
Idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala. A lokacin da ɓangarori guda biyu daga cikin ku suka yi niyyan su watse, su rabu da ku, wallahu waliyuhuma, Allah majibincin ɓangarori guda biyu ne, wa alallahi falyatawakkalul mu'minun, muminai zuwa ga Allah suke tawakkali. Muminai zuwa ga Allah suke me? Tawakkali. Lokacin da fiyayyen halitta ya ɗauki sahabbai kusan 1000 za su tafi Uhudu don su yi self defense, su kare garin Madina da iyalansu, 'ya'yansu da matansu. Sai Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi kuma shine shugaban munafukai na duk duniya a zamanin, sai fara yaudaran su: to an zo za a je a ɗauke kuma a kashe ku, shi ya ce kaza kaza, to ai wanda ma bai fito ba, ya dace dan gidansa a gawa ne, ya ba ga kaza ba. Sai fara sa shakku a zukatan wasu mutane, sai dawo kusan da one third, kashi ɗaya cikin uku, kusan mutum 300 sai dawo da su. Wannan yake bayyana mana mai imani yana iya kuskure, don a wanda ya da su akwai wanda muminai ne daga baya, Ƙur'ani ya tabbatar da matakinsu, amma yake bayyana mana mumini na iya yin kuskure, mumini ba ma'asumi ba ne. Kawai abin da yake faruwa shine alkhairansa sun yi wa kurakuransa fintinkau, sun ninka su ninkin ba ninki. To a lokacin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da wajen mutum 300. Bayan nan sai wasu manyan ƙabilu guda biyu suka so su ma su biyo su, su ne Abu Salima da Abu Harisa. To su kuma sai Allah ta'ala ya taimake su, suka yi nasara a kan shedan. Sun yi yunkurin su dawo su bi Ubay ibn Salul, sai suka fasa, sai suka bi fiyayyen halitta. Shine Allah ta'ala ya ce idh hamma ta'ifatani minkum an tafshala. Sun yi niyya ɓangare biyun nan su ma su dawo gida su sauladansu, amma wallahu waliyuhuma, Allah majibincinsu ne. Wannan kuma abin da yake gaya mana, duk da mumini baya kuskure, akwai ƙarin darasi, shine Allah ta'ala yana kara muminai daga tarkon shedan sau da dama fiye da marasa imani. Kai in kana da imani, akwai abin da in ya gifta ka ga ka zai iya yaudaranka, sai Allah ya sa time da ma zai gifta baka magarin, bare ya zama ya affecting ɗinka. Ai irin abin da ya faru a kissar Annabi Yusuf kenan. Arama, za ka ba mu misali?
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Jazakumullahu khaira. Misalan suna da yawa a Suratu Yusuf, amma tun da ya ba mu ƙwaya ɗaya mu tsaya a kai saboda lokaci. Wannan cikin Suratu Yusuf aya ta nawa? Na'am, 20 da 20 da nawa? Haka ne, aya ta 24 ne. Walaƙad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu su'a wal fasha innahu min ibadina mukhlasin. Ta nufi Annabi Yusuf, ya nufe ta. Haka Allah ya faɗa. Yawanci malamai da akan canja fa, za a ce wai laula an ra'a burhana rabbi la hamma biha. A'a, Ibnu Uthaymin, Allah ya ji kansa, ya ce walaqad hammat bihi wa hamma biha, babu kuskure, ta nufe shi, ya nufe ta. Amma Allah bai bar Annabi Yusuf yayi zina ba. Me ya ce? Linasrifa anhu su'a wal fasha innahu min ibadina al mukhlasin. Saboda iya daga cikin bayinmu waɗanda mai Allah ta'ala ya tsarkake su, ya ba su ikhlasi. Kaga duk da fa walaqad hammad bihi wa hamma biha bai yi ba, saboda me? Saboda Allah ne ya kare shi. Shi yasa sau da dama mai imani yakan samu kariya ta Allah har a wurin da shaidan ya rinjayi, sai Allah ya sa abin gaba ɗaya ba zai yi ba. Wannan special kariya ne da Allah yake wa masu imani. Kuma Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa Allah ya jarabi Annabi Yusuf da yawa da jefa shi a rijiya, cewa kura ta cinye shi, an sai da shi, an ɗauke shi a matsayin bawa, ya je gidan fursuna ya yi shekaru, ya samu jarrabawar matar sarki, ya samu jarrabawan 'yan uwansa, an ɗora masa mulki, ya yi kaza. Ya ce duk jarrabawar nan wace tafi girma? Ya ce na matan nan ya fi girma.
Saboda sauran jarrabawa na jefawa rijiya ko sai da shi ko gidan yari bayi da zaɓi, amma na wannan sabon Allah iya da zaɓi kuma ya ƙi, Allah ya taimake shi. Duk abin da ba ka da zaɓi dole ne ta kama ka. Bahaushe ya ce haƙuri ya zama dole. Amma wanda kake da iko ka ƙi sabon Allah, ka cancanci a yaba maka. Don haka Allah ya ce wala na'am wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, muminai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala suke tawakkali. Yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa masu imani Allah ta'ala yakan ba su special kariya. Dalilin me? Dalilin Allah ta'ala yana son su. To wannan shine irin abin da ya faru da Banu Salima da kuma Banu Haritha. Su ban guda biyun nan, duk da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya yi ƙoƙarin ya rinjaye su, ba su dawo ba. Sai Allah ya ce wallahu waliyuhuma. Kamar yadda akan Annabi Yusuf Allah ta'ala ya ce me? Laula kadhalika linasrifa anhu su'a wal fasha innahu min ibadina al mukhlasin. Don iya daga cikin bayinmu da muka tsarkake su, muka sanya zaɓaɓɓu ne gaba gare mu. Wannan yake bayyana mana yin imani da Allah yana kare ka daga sharrin da ka sani da wanda baka sani ba, yana kare ka daga fitinar da ka sani da wanda bata ka sani ba. Kuma Allah ta'ala ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, muminai suna tawakkali ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Menene ma'anan tawakkul? At-tawakkul ila Allah shine sidqul i'timadi ala Allah fi jalbil manafi wa daf'il madar ma'a fi'il asbab. Ma'anan tawakkali, kamar yadda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah ya faɗa, shine gaskiyar dogaro zuwa ga Allah wajen jawo fa'ida da tunkuɗa sharri, tare da yin sabubba da shari'a ta amince a aikata don a jawo fa'idan ko a tunkuɗa sharrin. Wannan shine haƙiƙanin abin da ake nufi da tawakkali. Ka dogara ga Allah wajen neman fa'ida da tunkuɗa sharri da kuma al'akhadhu bil asbab. Dukkan abin da yake sababi ne ka aikata, in kai wannan ka zama mai tawakkali zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin halittun da ke da tawakkali a sunna shine akwai tsuntsaye. Tsuntsu yakan zauna ya ɗauko abinci a ƙotonsa, ya zo ya ciyar da 'ya'yansa, ya ɗura musu tukunne koma ya nemi nasa. Zai kwana a gida ƙotonsa empty, ƙoton nan shine store, zai baccinsa ba abin da ya dame shi, sai da safe ya fita ya je ya nemo breakfast tukunne ya kawo. A cikin sahabbai masu tawakkali akwai irin Abu Zarril Gifari radiyallahu anhu, yadda ana siffata shi ma da tawakkali ilallah. So mu zama mutane masu dogaro ga Allah. Duk abin da muke nema mu nema a wurin Allah subhanahu wata'ala, amma mu dage mu zo masu tawakkali. Duk abin da Allah ta'ala ya hukunta sai mu yi aiki da shi, mu riƙe shi, mu yi imani da shi. Rashin tawakkali ga Allah yakan sabbaba abubuwa da dama. Tawakkali ga Allah yakan jawo mutum fa'idodi da yawa a wurin Allah. Daga cikin dai muhimman abu shine Allah yana son mutane masu tawakkali. Fabima rahmatin nan.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Jazakumullahu, na'am, jazakumullahu khairan. Saboda lokaci, wannan ayar misali ne kawai guda ɗaya wanda mun karanta ɗazu ta Ali Imran aya ta 159. Muhallu shahid, Allah ya ce yana son mutane masu tawakkali. Kuma annabi da kansa aka ce fa'iza azamta fatawakkal ala Allah. In ka ɗaura niyyan yin wani abu, to ka dogara ga Allah. Shi yasa duk abin da za ka yi a rayuwa, kar ka dogara ga mutum, ka dogara ga Allah. In ka dogara ga mahaifi, Allah na iya ɗaukar rayuwarsa. In ka dogara ga mai gidanka, Allah yana iya ɗaukar rayuwarsa. In ka dogara da wata kujera, Allah yana iya raba ka da ita.
Me ya dace ka dogara? Ka dogara ga Allah. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Duk abin da ka saka a gaba, to in kai niyya ka dogara ga Allah. Kuma Allah ta'ala ya ce yana son mutane masu tawakkali. In muna da tawakkali, Allah ta'ala yana son mu. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayi masu tawakkali. To a wannan hali shi yasa Allah ta'ala ya ce wa alallahi falyatawakkalil mu'minuna. Za mu iya shiga aya ta gaba kuwa? Ba zai yi ba ko? To za mu tashi akan aya ta 123 insha Allah. Wa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adhilla. Za a shigo da maganan Badr a ciki, don wannan ayoyi da muka yi bayani, a magana mafi inganci, tafsirin Ibn Abbas radiyallahu an da ɗalibinsa Mujahid sun ce suna magana ne akan Uhudu. Wannan kuma za a shigo da maganan Badr ne don a nuna wa sahabbai radiyallahu anhum cewa ai a baya ma Allah ya taimake su a Badar, da ma ba su da adadin da ya kai na Uhudu. To su dogara ga Allah. Allahn da ya taimake su a Badar shi ne zai taimake su a Uhudu, kuma shi zai taimake su a koda wani lokaci. Shi wannan Allah da ya taimake sahabbai a Badar, ya taimake su a Uhudu, muka dogara gare shi, duk abin da muka saka a gaba Allah zai taimake mu, zai ba mu nasara. Da Allah ake dogara. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah ya haɗa mu da alheri duniya da lahira. Allah ta'ala ya kare mu daga sharri. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah ta'ala ya ƙara mana albarka, ya albarkaci zuriyarmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم. آمين.